Ya tashe shi, ya aike shi. Faƙala lahu, sai Annabi ya ce masa, innaka ta'ati qauman min ahlil kitabi. Yana faɗa wa Mu'azu ɗan Jabal cewa ka fa sani da ka je wajen waɗansu mutane ne wadda yake su ahlul kitabi ne, ma'ana Yahudu da Nasara, wadda sun daɗe da littafi a hannunsu. Yahudawa akwai littafin Allah a hannunsu na manzon Allah Annabi Musa alaihi salam, at-Taura. Nasara akwai littafin Allah a hannunsu na manzon Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salam. Saboda haka waɗanda aka aike ka gurinsu ba jahilai ba ne, ka yi shiri domin zuwa gare su, kasancewa za ka sha tambayoyi. Mu'azu ɗan Jabal yana da falaloli da yawa, yana da falaloli da yawa. Ko a wannan littafin a baya mun karanta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya goye shi a bayan jakinsa suna tafiya, har ya masa tambaya, ya ce kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallama ala himarin, na kasance ina bayan manzon Allah ya goye ni a bayan abin hawansa jaki, yana ce masa ya Mu'azu, atadri ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi alallahi? Mu'azu dan Jabal ya ce Allahu wa rasuluhu alam. Mu'azu dan Jabal yana da falaloli da yawa. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyakum awwala ma tad'uhum ilayhi, ya zamo farkon abin da zaka kiraye su zuwa gare shi shine shahadatu Allah ilaha illallah, su shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wannan shine abu na farko ga kowane irin ɗan adam wadda dai zamo wannan abin yana jinsa a cikin jikinsa da zuciyarsa, don wannan aikin zuciya ne. Shi wannan aiki na zuciyan shi babu ƙaƙƙautawa, bayi da lokaci, kowane sakan ana son ka dinga jin haka a cikin jikinka, saboda baka san wani sakan ne Allah zai karɓi rayuwanka ba. Aiki ne na zuciya, aikin zuciya ne wadda take kulle da abubuwa guda huɗu, ta ƙulla a cikin zuciya, sannan ta harbo shi kan baki ya faɗa, ta ƙullo a cikin zuciya sanin ma'anan kalmar, ta harbo shi a baki ya faɗa, sa'an nan ta ƙullo shi a cikin zuciya, ta san ta ƙulla a zuciya ta faɗa, an san ma'ana, sannan an kulla an yarda, sannan sai a yi ƙulli a cikin zuciya kuma na kore wa Allah dukkan wani abin bauta, a tabbatar wa Allah abin bauta. Don dole mutum sai ya cika wannan na hudun, kore duk wani Allah da tabbatar wa Allah ibada shi kaɗansa. Domin in ba a samu ɗaya daga cikin guda hudun nan ba, to duka sauran ba su cika ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi ya ce wa Mu'azu faltakum awwala ma tad'uhum ilayhi, ya zamo farkon abin da daka kiraye su zuwa gare shi shine shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawan babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wa fi ruwayatin, cikin wani ruwaya Annabi ya ce masa farkon abin da daka kiraye su zuwa gare shi shine ila an yuwahhidullah, su kadaita Allah, zuwa ga kadaita Allah shi kadai. Annabi ya ce wa Mu'azu ɗan Jabal, fa inhum ata'uka lizalika, idan su suka biye maka akan haka, suka yarda suka karɓi aqida, suka wato kadaita Allah subhanahu wata'ala shi kadai, to fa a'limuhum, ka sanar da su, anna Allah iftarada alaihim khamsa salawatin, Allah ya faralta a kansu salloli guda biyar fi kulli yawmin wa lailatin, cikin kowane ini da kwana. Sallan asuba yana cikin ini, azahar da la'asar suna cikin ini, magariba da isha suna cikin yankin dare. Aqimis salata ɗarfayin nahar wa zulfan minan laili innal hasanati yuzhibanna sayyi'a. Saboda haka shi a magariba da isha suna cikin yankin dare. To saboda haka cikin kowane ini wato da dare. Fa inhum ata'uka lizalika, idan suka biye maka akan haka, fa a'limuhum, ka sanar da su, anna Allah iftarada alaihim sadaqatan, Allah ya faralta akan su zakka, tu'khazu, wanda da karɓa, min aganiyaihim, daga mawadatansu, Faturaddu, a maishe shi, ala fuqara'ihim, a kayin matalautansu, saboda wannan hakki ne na wadda bayi da shi, talaka, na wadda Allah ya ɗebi rabonsa a hannun wadda Allah ya ba shi dukiya. Dole ne ko da mai dukiya ya ƙi fitarwa, a tilasta shi a fitar dole a cikin dukiyarsa. Fa inhum ada'uka lizalika, idan su ɗin nan suka biye maka akan haka, suka gamsu, suka yadda, Annabi ya ce wa Mu'azu ɗan Jabal: fa iyyaka wa kara'imu amwalihim, ina gargaɗinka, ina jan kunnenka da wato mafi darajan dukiyoyinsu wajen zakka, abin da ya shafi tumaki, awaki, raƙuma, shanu. Idan ka zo za ka cire zakkan, kar ka je ka dubi idon garke waɗanda su ne jagoran garken manya-manya, ya zamo a ciki ne za ka cire, don ba zai ji daɗi ba. Kuma kar ka je ka samu waɗanda suke yankwanannu, waɗanda babu abin da za su yi, ka cire a ciki. Ana cire matsakaita ne. Annabi ya ce kar ka yi haka. Kuma bayan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗi Mu'azu ɗan Jabar akan zalunci, ya ce masa: wattaqi da'watal mazlum, ka kiyaye addu'an wadda aka zalunta, ko da ba musulmi ba ne, ko da ba musulmi ba, kai ko baya ikirarin wani addini, baya bin wani littafi, in dai ka zalunce shi yayi addu'a a kanka, wallahi Allah sai ya amsa masa. Zalunci ko koda da kalma ce, zalunci kowane irin zalunci, in dai ka zalunce shi, to Allah zai amsa masa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗi Mu'azu ɗan Jabal, ya ce: wattaqi da'awatal mazlum, ka kiyaye addu'an wanda aka zalunta, fa innahu, ka sani addu'an wanda aka zalunta, laisa bainaha wa bainallahi hijabun, babu wani abin da ya tsare tsakaninsa da Allah. Allah da kansa yana cewa: izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hini, da buwaya na da girma na sai na taimake ka ko da bayan wani lokaci ne akan wadda ya zalunce ka. Akhrajahu, Bukhari da Muslim suka fito da wannan hadisi. Imamul Buhari ya yi ruwayan wannan hadisi cikin hadisi na 1496. Imamu Muslim ya yi ruwayan wannan hadisi cikin hadisi na 19. Walahu ma, an ji dai daga gurin Buhari da Muslim, an Sahal ibn Sa'ad radiyallahu an, daga Sahal ibn Sa'ad, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ƙala, ya faɗa, yau Khaybara, lokacin wato da yaƙin Haibara, kusan shekara na 10 ne manzo Allah sallallahu alaihi aka tafi yaƙin Haibara, ya kukkuna kenan wanda suke na ƙarshe ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, ya ce: la'u'tiyanna rayata, da sannu zan ba da tuta. Tutan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baki ne. Su malamai suka ce abin da aka rubuta shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, amma kuma an rubuta shi da farin rubutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zan ba da tuta gadan gobe wa rajulan, mutumin da yuhibbullaha wa rasulahu, yake son Allah da manzonsa, wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kuma Allah da manzonsa suna son sa. Kaji anna wannan shaida ne da Allah da annabinsa suka yi a kayin mutumin da da ba shi wannan tutan. Shine yana son Allah, yana son manzon Allah. Bayan haka Allah da manzonsa suna son wannan mutumin. Ya ce yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah zai ba da nasarar wannan yaƙi a hannunsa ne. Habatan nasu ya dukkuna lailatahum, sai mutane suka kwana ya dukkuna, suna ta kutsawa, suna tattaunawa cikin dogon darensu, cikin darensu. Su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna tattaunawa, suna ganin cewa ayyuhum yu'daha, wane ne wadda za a bashi wannan tuta. Dalilin tattaunawansu shine su salafus salihin suna da tsananin kwaɗayi a kayan aikin alkhairi, rigan gato suke yi, kuma har a zuciyansu suna yi ne domin neman yardan Allah, da gaske suke yi, ba dun yabon wani daga cikin mai yabo ba. Saboda haka shi yasa suke ta tattaunawa, ayyuhum yu'daha, wane ne wanda da a bashi. Wanda duk aka ɗauki tutar nan aka bashi, ya samu wani tambari mai kyau.
Allah na son sa, manzon Allah na son sa. Shi an masa shaidan na son Allah, na son manzon Allah, ba fa shi ne ya ce yana so ba. Saboda haka, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake shaida akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana ce yabtaguna ridwanallahi, suna neman yardan Allah ne. Kaga Allah ne ce suna neman yardansa, ba su ne suka ce mu ai muna neman yardan Allah ba. A'a, Allah ne ya faɗa da kansa, yayi shaida a kayansu. To saboda haka kaga sai ya zamo suna tattaunawa, suna tunanin cewa ayyuhum yu'daha, wane ne wanda za a bashi wannan tuta. Falamma asbahu, lokacin da suka wayi gari, gadau ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai suka yi sammako zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kulluhum, dukkansu, yarjuna, suna tsammanin an yi udaha, za a ba su ita. Wato wannan na zaton shine, wannan ma na zaton shine, wannan ma na zaton shine. Ba fa don neman shugabanci ba, don neman yardan Allah ne su suke yi. Kowa na zaton cewa ko shi ne da a bashi. Faƙala, Annabi da ya zo sai ya ce musu: Aina Ali ibn Abi Talib? Ina Aliyu ɗan Abi Talib? Faƙila, aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, huwa yashtaki ainihi, yana kukan ciwon ido, don an ce akwai wani yana da ya zo ya rufe masa ido. Farsalu ilaihi, sai aka aika zuwa gare shi. Fa'utiya bihi, sai aka zo da shi. Fa basaqa fi ainihi, manzo Allah sai yayi tofi a idanun sannan, wada alahu, ya masa addu'a. Fa bara'a, sai Sayyidina Ali ya warke, ka allam yakun bihi waja'un, kaman ma bai taba ciwon ba. Fa adahu rayata, sai aka bashi tuta. Fa qala, sai Annabi ya ce masa: In fus ala rislika, ka tafi a cikin sauƙi, birriki walwaƙar, cikin sauƙi da ƙawaici ka tafi. Domin me? Domin isar da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa wurin mutanen da aka aike ka. Ya ce ka tafi hatta tanzila bisa hatihin, har ka je ka sauka a farfajiyan wa'annan mutane. Sun mad'uhum ilal islam, idan ka je ka sauka ka kira su zuwa ga musulunci. Wa akhbiruhum, ka ba su labari, bima yajibu alaihim, abin da ya zama wajibi akan su, min haqqillahi ta'ala fihi, na haƙƙin Allah a ciki. Me abin da ya zama wajibi a kayin ɗan adam na haƙƙin Allah? Shine an yi abuduhu wa la yushriku bihi shay'an, ya bauta ma Allah, kar ya haɗa shi da komai. Fa wallahi, Annabi ya ce, na rantse da Allah, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan, Allah ya shiryar maka da mutum guda ɗaya, ya shirya, ya karɓi abin da ka zo da shi, ya yi aiki da shi, ya gaskata, ya yi imani, ya tsarkake, khairul laka min humurin ni'ami, ya fi maka ka samu jajayen raƙuma. Saboda wannan su Larabawa suna fahari da irin jajayen raƙuma. To yanzu a ce ya fi maka ka samu wanda zai shirya, ya yi aƙida mai kyau, ya zamo yana bautan Allah da gaske, babu don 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 a ciki, kuma a dalilanka ne, ya fi ka samu manya-manyan jifa-jifai masu tsada. Imamul Bukhari ya yi ruwayan wannan hadisi cikin hadisi na 4210. Imam Muslim ya yi ruwayan hadisin cikin hadisi na 1146. Ya dukkuna ay yahuduna, suna ƙuƙƙusawa. Fihi masail, cikinsa akwai mas'aloli. Al'ula, na farko, annad da'awata ila tariqin, lalle kira, annad da'awata, kira, ila tariqin, zuwa ga hanyar musulunci, hanya ce na wadda manittaba Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, wadda ya bi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Saboda haka da'awa, kowa wajibi ne a kansa yayi da'awa. Kowa abinda ka sani da shi da ka yi umarni wadda yake mai kyau, abinda ka sani shi za ka yi umarni a hannu wadda yake mai muni. Asaniyatu, na biyu, tambihun alal ikhlasi, faɗakarwa a kayin tsarkakewa. Li'anna kasiran minan nasu, domin mafi yawancin mutane, Law da'a ila alhaqqi, da su zamo suna kira zuwa ga gaskiya, suna bayani akan abi Allah ko bayani akan abubuwa abin da ya shafi shari'a, fa huwa yad'u ila nafsi, sai kaga wannan yana kira zuwa ga kan kansa ne, yana yi don me? Don neman shura, a san shi, a ce shi ne wane, a ce ya iya. To wannan abun yana daga cikin abin da ke rusa aiki. Shi yasa ya ce tambihum alal ikhlasi, faɗakarwa akan duk wani abin da za a yi, a yi shi don neman yardan Allah, kuma ana nufin Allah a ciki. As-salisatu, na uku, annal basirata min al-fara'ida, ilimi yana daga cikin abin da ya zama wajibi a yi, don ya ce ala basiratin. Annabi bai yi kiran mutane da jahilci ba, kuma bai yi da son zuciya ba, kuma bai yi da wata aƙida wadda yake da buƙata don a taru a gare shi ba. A'a, yayi ne domin iya abin da aka aiko shi yake isarwa mutane. Arrabi'atu, na huɗu, min dala'il husnit tauhidi, yana daga cikin dalilan kyawun tauhidi, wato kyawun kaɗaita Allah da tsarkake Allah da nisanta daga dukkan waɗansu dauɗukan shirka, shine kaunuhu, kasancewan shi tauhidin, tanzihan lillahi ta'ala, tsarkake Allah ne daga dukkan nakasu. Ka tsarkake shi alal masabbati, a kayin zagi, don in ka haɗa Allah, ka ɗauko wani abu cikin abin da Allah shi kaɗai ya kaɗaita da shi, sai ka zo ka suka wani, sai ka ce shi ma zai iya wannan aikin, zagin Allah subhanahu wa ta'ala kai, walakanta Ubangiji kai, kuma a halin shi ya halicce ka. Shi yasa ya ce anil masabbati, barin zagi. Alhamisatu, na biyar, anna min qubuhi shirki, yana daga cikin munin shirka, muninsa mafi muni, kaunuhu masabbatallahi, kasancewansa shi zagin Allah ne. Allah ya tsare mu, Allah ya nisanta mu. Na ganin da mu tsaya nan insha Allah, tunda fi masail din yana da yawa, har wajen kusan guda 30 ne. Wani sati insha Allah mun zo za mu tashi akan wuri. Binda na faɗa daidai, ni da ku duka Allah ya haɗa mu cikin ladan. Wadda na yi kuskure, Allah ta'ala ya yafe mu. Bayan haka muna ƙara ta'aziyya, ko ce na ƙara yin mana ta'aziyya gaba ɗaya na rashin babban limaminmu da muka yi. Ubangiji Allah ya sa yana aljanna, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa na aljanna. Wannan shine kullum abin da muke kiran kayukanmu duka da shi, shine mutum ya zamo kar ka yadda lokacinka na tafiya ba a neman yardan Allah ba. Wallahi kar ka yadda, saboda lokacin na da tsada, ba ka sanin tsadan lokacin wallahi sai ranan da ran mutum zai fita. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na cewa babu ɗaya daga cikinku wanda zai mutu ba tare da yayi kai ɗan da na sani ba. Suka tambaye shi, ya Rasulullah, kamar ya? Ya ce duk wanda ya yi aikin ƙwarai a duniya, ya kyautata, lokacin da zai bar duniya sai an fara gwada masa wuta. Ka karanta cikin Suratul Zumari za ka ga ya ce sai an fara gwada wa mutum wuta, a gwada masa tun daga duniya, sannan in ya je ya dawo sai a gwada masa kuma gurin zamansa aljanna. Inda za a gwada masa sai ya yi kaito ya ce ina ma da na yi aiki fiye da wanda yanzu na yin nan har aka bani wannan. Kaga ya ɗan da na sani shi ma, amma kuma mai daɗi. To balle kuma wanda zai shiga azaban, in zai bar duniya wurin alherin za a fara gwada masa, a kai shi yawo a ce amma yanzu gashi ga gurin zamanka, sai su fara tizge rayinsa suna cirewa, wannan zi'ati garkan. Shi kuma wancan in an yi yawo da shi a gurin da babu kyau din, aka dawo da shi gurin da ke da kyau, da tizgiran ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Saboda haka mu kyautata ayyukanmu, a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai an samu ranan da baka nan. Wallahi sallansa na ƙarshe jiya nake gani da daddare, na ji shine sallan idi da yago, idin da yayi na ƙarshe na kalla jiya, kaman gashi nan kaman na shiga unguwarmu inda nake kullum ganin sa na zama na karatun Qur'ani zan gan shi. To wannan haka ne, haka a cikin masallacin nan da yawa waɗanda muke ta hidiman ibada da su suke hidima a masallacin nan babu su.
Yanzu na tuna ɗan dattijon nan Bafulatanin nan, wane ne sunansa? Malam Abubakar. Kaman yanzu yanzu shi kenan har abada. Labayin Allah, mu kyautata halayenmu, mu kyautata zamantakewanmu, mu yi abu domin Allah. Kowa yana kallon inda zai tafi kawai. Kar ka damu da wani abin da wani yake maka, kar ka damu. Allah ya yi kirari wa masu haƙuri, ya yi kirari wa wanda suke haɗiye hushi, ya yi kirari wa masu yafiya. Wal kazimina al ghaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Idfa billati hiya ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzil azim. Haka Allah ya faɗa. Kai ai kai ta aiki kawai, ka rabu da kowa, ka rabu da wani maganganu, kai yafiya, kar ka damu. Saboda me yasa? Saboda akwai ranan da zai maka amfani, yana da wahala. Shi sa Allah ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru, babu wanda suke riskan wannan fa ya zamo suna da juriya da dauriyan, sai dai wanda dama Allah ya rubuta su suna cikin masu haƙuri. Kuma babu wanda da su riski wannan ya zamo sun iya haƙurin, sun iya juriyan, suna ta husnul khulqi ma masu kyautata musu da masu munana musu, illa zu hazzil azim, sai wanda dama Allah ya shirya masa babbar rabo, ita ce aljanna. To kai ta duban can gidan. Wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita tafi zamowa alkhairi, ita ce kuma gurin dawwama, ita ce har abada. To mu ta kallon wannan. Allah ta'ala ya kyautata mana halinmu, Allah ya ba mu ikon fita duniya lafiya, mu riski Allah muna masu farin ciki. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.